أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin tagar ɗaki. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 298, babul kafi, babu da yake magana akan harfin kafi, yake cewa mafarkin tagar ɗaki a cikin mafarki fassarar sai na koma a bisa watan a bisa wani irin abu da zai samu na ɗaukaka da matsayi da izza ta ɓangaren wani babban sarki. Wasu ka ce a hutu ne, saboda dama taga haƙiƙa abin da take badawa hutu, saboda iska ke shigo a wurin nan. Duk wanda yake cikin ɓacin rai in yi mafarkin taga ana nuna cewa sauƙi zai zo, in mara lafiya ne zai warke. Idan mutum bai da aure zai yi aure ne, idan mace ta ga wannan za ta yi aure. Kai wani lokacin ganin taga ɗaki na cewa lalle samun riba ne ga ɗan kasuwa. Idan mutum baya da mulki, mulki zai samu. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.